Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi. Kafa ta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 11 cikin wannan wata mai albarka. Malam mai tambaya na farko tambaya yake akan cewa, malam, malamai sun yi yawa yanzu a wannan zamani. Ya zan yi in tantance malamai na sunna da kuma malaman tsubbu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usman, cewa da wannan bawan Allah ya yi malamai sun yi yawa.
Na'am.
Ko dai a ce malamai sun yi karanci. Domin ai yana daga cikin alamun tashin alkiyama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Na'am.
Cewa ilimi zai yi karanci, jahilci zai yi yawa.
Na'am.
A ruwayan Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi bayanin yanda ilimin zai yi karanci, jahilcin yayi yawa.
Na'am.
Sai ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Cewa yanda jahilci zai yawa, ilimi yayi karanci a cikin mutane.
Na'am.
Ba wai haka kawai mutane za a kwashe musu ilimi daga kwakwalansu ba ne ba. A'a, wato ilimin zai ragu ne ta hanyar malamai za su ringa mutuwa.
Na'am.
Sai ya zamto cewa ko da an sami adadin malamai haka, almajirai da yawa, bayan mutuwar babban malami sai ya ga da wahala a sami wanda ya mai gurbi irin nasa.
Gaskiya ne.
Ɗau misali Shehu Usman bin Fodio, kasantuwansa jagora, mujahidi, malami. Daga tafiyarsa Muhammad Bello, ko shi ko kanin shi Abdullahi Gwandu, ba wanda ya mai gurbi da haiba irin da Shehu Usman Dan Fodio.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ka matso kusa, ɗauki Malam Abubakar Gumi.
Ƙwarai.
Ko da yau an fi shi ilimi, an fi shi karatu, to amma kasantuwarsa garkuwa kuma malamin Allah, da yadda yake da karbuwa a gurin mutane, da yadda ya zamto makoma ga mutane, abu ne mai wahala a sami irin wannan kwatankwaci nasa.
Sosai. Gaskiya. Wannan tabbas.
Malam Jafar, bayansa akwai ɗimbin malamai masu yawa, amma irin wato gwagwarmaya da irin fassaran Alkur'ani, yanda gashi dai Ƙur'ani ke fassarawa, amma sai ka ji kamar ana ɗura maka kwakwalwarka.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai ka ga ko da an maye gurbinsa ta wani ɓangare, maye kwatankwacinsa, makwafinsa abu ne wanda yake baya yiwuwa.
Yana da wahala.
Wato na faɗi waɗannan ne saboda fitattu ne a ƙasar mu na Hausa, kuma muna layi ɗaya da su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma za su zamto abin misali kan zancen da nake so in ɗora a kai.
Na'am, na'am.
To Abin da ake nufi shine irin wannan malanta. Domin ai ita malanta ba wai yawan wa'azi ko yawan karatu ba ne ba, abu ne wanda ya haɗa da bayan ilimin da takawa da dattako da shiga hidimar al'umma da wakiltar al'umma, abubuwa da yawa su suke haɗuwa su ba da Shi tarin ilimi ɗaya ne daga cikin waɗannan Abubuwan.
malanta. Na'am. ɓangare ne.
So sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan aka samu kai a irin wannan yanayi, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi wasu jagorori na addini a matsayin jagororinsu, amma kuma haƙiƙaninsu jahilai ne. Su za su yi magana da sunan addini, in aka tambaye su ba za su yi yakana su ji kunyar yin ƙarya ba, sai su ce matsayin addini haka ne, sai su ɓatar su ma bayan sun riga sun ɓata.
Subhanallah.
In ka kalli wannan zance, ya yi kama da abin da yake a fili a yau ɗin nan. Yanzu yanda misali wato kowa ya zamto malam, musamman da social media ɗin nan. Ba wai sauran mutane ba, ko mu 'yan ƙananan almajirai, wannan abin da muke yi ai akwai nau'i na kankanba a ciki.
Subhanallah.
Ai da son samu sai an ƙoshi, an zamto wato taka wani mataki, sa'an nan a yi irin wannan abu.
Zama.
Allah ya sani muna yi ne saboda muna da damar zama a studio. Kuma yanzu kowane malami ya shagalta da harkar Shi yasa namun ba fatawa ba ce ba.
tafsiri. Gaskiya ne.
Bai wuce kawai ɗan tattaunawa da mutane lokacin shan ruwa da lokacin suhur ba.
tunatarwa Gaskiya ne.
Malam Usmanu, amma yanda abubuwan nan suke tafiya, ga tarin masu magana da sunan addini.
Tabbas.
Ba kowa ne dan ya ce malam ne yake malami ba. Tamannaita an tumsi faqihan munadhiran bi ghairi ana'in wal jununu fununu. Wani haka kawai dan ya ɗan san wani abu sai ya ɗauka shi kenan ya taka matakar Malinta, bayan kuma bai sha wahalar malintan ba, bai kuma ƙafarsa bata mai ba nuna ba.
Ya zama malami.
Wani mawaƙin Larabci cikin wanda yake kuka da halin da al'ummar su a wancan lokaci ta shiga.
Na'am.
Wannan fa a lokacin da mu a gurinmu za ka iya cewa da a ce kamar haka muke lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Yake cewa tasaddara littadrisi kullu muhawwisin balidin yusamma bil faqihil mudarrisi.
To.
Laqad hazulat hatta bada, ya ce haqqun li ahli al-ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Laqad hazulat hatta bada min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Cewa kowane ɗan kankan ba ya riga ya zamto malam.
Haka.
Wani ma gaba ɗaya ruɗaɗɗe ne, wani ma daƙiƙi ne. Za ka iya samun hatta a cikin masu magana da sunan addini ma wani ma akwai nau'i na ɗan taɓuwar hankali a ciki.
Kansa, ba
Yanzu dukkan mutumin da baya maganganu kintsatsu, wanda ya dace da kintsatsen mutum, wanda ke tattauna abin da zai faɗa, ya kalli gabar, ya kalli yamma, ya tattaro manufofin shari'a tare da goya masa baya da nassin Qur'ani ya faɗa, wannan shine malami. Tare da ɗora mutane gwargwadon abin da za su iya fahimta, gwargwadon hankalinsu, gwargwadon fahimtarsu. Wannan duk aikin na malami. Wani ya ɗauka cewa abin da ake nufi da ilimi ko karatu kawai shine wurgawa mutane kawai abin da ka karanta.
Gaskiya ne.
Zai amfanar da su, zai ruɗar da su, wanda kuma ba haka abin yake ba.
Na'am.
Ɗau misali tsari yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shari'ar Musulunci, ya ba wa mutane abin a hankali, a hankali, a hankali.
Tabbas.
Tambayi wanda yake zuwa da'awa, kira mutane zuwa ga Musulunci. In ka ce duk abin da ke cikin Qur'ani za ka jibge wa mutanen nan yanzu, ai sai su bar Musulunci.
Ba zai yiwu ba.
To Malam Usman, wannan shine haƙiƙanin waƙi'in al'ummar mu.
Na'am.
To amma wannan kuma baya gwada cewa babu malaman Allah, suna nan tili. Ba dole ba ne ba wanda suka yi fice su ne na Allah. Amma kuma cikin waɗanda suka yi fice ɗin ma Akwai na Allah.
akwai na Allah. Gaskiya ne.
Babban abin da yake da muhimmanci shine mutum ya zamto cewa yayi dan Allah. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man talaba al-ilma liyumariya bihi al-ulama aw liyubahiya bihi as-sufaha aw liyusrifa wujuha an-nasi ilayhi adkhalahu Allahu an-nara.
Subhanallah.
Duk wanda ya nemi ilimi saboda kawai yayi jayayya da malamai, a ce kai, lalle kwanjinsa shi ma yanzu ya nuna, ya zamto yaro da gari, abokin tafiyar manya.
Na'am.
Ko wannan Ko kuma ya zamto manufarsa ta biyu shine ya burge mutanen gari, ko kuma manufarsa ta uku ya zamto ya sa mutane su yi Yayinsa.
a taro a jikin shi.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa makomarsa ita ce wuta.
Subhanallah.
Makomarsa ita ce wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi malamin Allah, kamar in ta tambaya, za ka iya gane shi ta hanyar yakanarsa, ta hanyar kankan da kansa. Yanzu duk wanda kaji yana magana yana tunƙaho, yana alfahari, yana tumbatsa, yana wato kuri, galibi ba malamin ba ne.
Ba ilimin
Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Gidan lahira kenan wacce Allah subhanahu wata'ala ya samar da ita, ya samar da ita ga waɗanda, gidan lahira ana nufin aljanna a nan gurin, ga wanda ba su son bunƙasa, isa, ko ka ji mutum ya hau da kansa yana koɗa kansa, waɗannan ba, ko kuma ka ji gaba ɗaya idan mutum yana wa'azi sai ka rasa bambanci tsakanin wa'azin da faɗa.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kana bil mu'minina ra'ufur rahim.
Ra'ufur rahim.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi wa junansu uzuri. Malam, bari in karkare maka, Malam Usmanu, yadda abin yake fa. Shi fa malami kamar likita ne da mara lafiya. Duk yadda mara lafiya ya kwabo, za ka ga likita haka zai lallaba shi har Har ya samu.
Har ya samu.
Saboda haka bayan ikhlasi, bayan mutaba'a, bayan wato ƙarfin ilimin, sannan kuma ga dattako, sannan ga wato walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai Allah ce ku dai ku zamto rabbaniyin. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa ar-rabbaniyun humul ladhina yabda'una bi sighari al-ilmi qabla kibarihim, wanda suke farawa da ƙananan ilimi, karatu na me, na ƙasa Ya zamto cewa suna manufar su shine kawai al'ummar su fahimta, al'ummar su gane, al'ummar su ɗauka, al'ummar su amfana.
Ƙananan ƙasa ƙasa. Allahu
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To su na tsubun kuma?
To malaman tsibbu, kalmar tsibbu, kasan na tsamanin an wato sarrafa ta ne daga kalmar atib, shine magani, wanda ya zamto kawai shi malamin laƙani ne, ko Malamin addu'a ne, ko malamin wato ba da sa'a ne, ko dai irin waɗannan kulumbuta kulumbutan wanda zai ringa haɗawa da wasu kwamacala.
laƙani.
Ya zamto cewa shi a manufarsa kamar malintar ita ce wato sana'a.
Kamar sana'a ce, eh.
Da yake ƙoƙarin samarwa mutane wasu abubuwan da ba za su iya samu ba, sai ya haɗa musu da wasu dabaru nasa, irin da yadda bokaye suke yi. Saboda haka shi malamin Allah shine wanda aikinsa ɗora mutane akan turbar manzon Allah, Ƙulla alaƙa tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala Da al'umma, karantar da su halal, karantar da su haramu.
Allah. da bayi.
Dan mutum ya sa babban riga, baya koyar da mutane a sunnar manzon Allah, baya koyar da mutane alqur'ani, kawai dai shi ka ƙyale shi, shi yana addu'a, yana kaza, yana kaza, irin yadda wasu masu isa, masu ido da kulli suke rikan irin waɗannan a matsayin malaman su.
Suna, eh, haka.
Amma kuma ai hakikanin, Malam Usman, bokaye ne su, yan dabo ne su. Ba haka ake sa malaman Allah ba. Wannan masu karantarwa su ne malaman malaman Allah.
Su ne malaman
Amma dan kawai ya baka laƙani, ya baka sa'a, ina gani kar mu tsananta. Na'am.
Masha Allah. Sai mai tambaya na ga malam, tana tambaya ne a kayan malam, tana tambaya a kayan yin kwalliya. Shin zan iya yin kwalliya da kuma shakar hayaki a cikin wannan azumi?
To ban sani ba da yau ko azumin yana kana jin sa, amma daga jin tambayar, tunda an ce shakar haƙi, kace kwalliya, ya kamata a ce kwalli kenan.
O,
Eh, to dan tambayar a tafi zamtowa bai Yawwa.
Bai zama shafawa ba ne. Ya rubuta da shafawa ne.
Yawa, Malam Usman.
Shin Zan iya yin, lalle zan iya yin kwalli da kuma shakar hayaki?
A'a, to dai wannan Daga dukkan alamu ba Bahaushe ne ya rubuta wannan tambayar ba, amma dai mun fahimta. Mai wata tana tambaya akan, ko yana tambaya akan hukuncin kwalli. Ka san wani lokaci idan aka sa kwalli akan ɗan ji ɗan nasan sa hata Wannan baya karya azumi.
ya shiga ba har maƙogwaro. Azumi, na'am.
Haka nan shi ma hayaƙi, turaren
hayaƙi,
ko shi karan kansa yin hayaƙin.
Ko na girki.
Duka ba sa, ko hayaƙin girki, duka baya karya azumi.
Azumi, na'am.
Domin ai ko da ya shiga jikinka, ba yakan shiga ne a matsayin abinci Abin da ya je cikinka a matsayin abinci ko abin sha shine yake karya maka azumi.
ba. Abinci ba, tabbas. Azumi, haka ne.
Amma duk abin da ya je ba a haka ba, ba zai karya maka azumi ba. Wallahu a'lam.
Mai tambaya daga malam yana tambaya cewa, malam, na manyanta, sa'an nan kuma ina da dukiya, amma ban yi karatun addini ba. Shin malam, wace shawara za ka bani?
To, bawan Allah, farko dai shi karatun addini ni'ima ce babba wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala baya ba ma wani sai wanda yake so. Yana daga cikin alamar Allah Maɗaukakin Sarki na son ka, ya baka son fahimtar addini da neman iliminsa.
Haka ne.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Wanda Allah yake nufinsa da alheri, sai Allah ya ba shi fahimtar addini.
Haka ne.
Sai ya ɗora shi akan hanyar addini. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna."
Na'am.
Duk wanda Allah yake son sa da alheri, sai Allah ya buɗe masa hanyar neman ilimin addini.
Na'am.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane, Malam Usman? Saboda haka ga falalan da ke cikin ilimi, ya ishi ilimi daraja cewa Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani ya ce ba wanda ya san haƙiƙanin Allah sai shi Allah karan kansa, sai kuma mala'iku, sai kuma masu ilimi.
Allahu akbar.
Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim.
Allahu akbar.
Allah ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Mala'iku ma sun shaida, hakan nan masu ilimi ma sun shaida. Na'am. Ka san wannan ilimin da ake nufi ba a nufin ilimin psychology, ba a nufin ilimin sociology, ba a nufin physics, ba a nufin medicine ma, ba a nufin engineering da dukkan kashe-kashen Ana nufin ilimin addini ne.
Duk wani kashe-kashen. Allah,
Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, laysa bit-tamwihi. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana, wa ma siwa dhaka waswasu shayatin.
Na'am.
Saboda haka, Malam Usmanu, a hakika wanda Allah yake nufin sa da alheri zai bashi son ilimin addini, fahimtar Alqur'ani, fahimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwa ma ka koye shi. Gurin da ake karatun addini akwai irin wata nutsuwa da take mamaye gurin, inji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wacce ba a samunta a ofis.
A wani guri, na'am.
Irin nutsuwar da ake samu a masallaci, musamman kana koyon Alqur'ani, kana sauraron zancen Manzon Allah, ba a samun irin wannan abun a duk wani guri, ko da ko ya ninninka masallacin kyau.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa, "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man inda." Wa majtama'a qaumun, ba a taɓa samun wasu wanda za su taru a ɗaya daga cikin gidaddajin Allah, suna koyar da littafin Allah tsakaninsu, sai rahama ta Sauka musu, sannan nutsuwa ta lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su, kuma Allah ya ambace su cikin waɗanda yake tare da su.
Na'am. sauka.
Malam Usman, lamarin ilimi babba ne, wanda ya rasa shi ya rasa abu mai Ga yawa a musulunci.
Kaso mai yawa. Na'am.
Sannan kasantuwar mutum wai a ce ya girma, bai kamata a ce ya hana shi Ba.
neman ilimin ba. Na'am.
Cewa wai da ake yi Manzon Allah ya ce rubutun yaro ƙarami ko kamar abinan ko Kamar rubutu ne akan zane ne akan dutse.
Ilimin yaro ƙarami ba. Na'am.
Sannan ilimin babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa.
Na'am.
Cewa wannan haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah bai faɗi wannan zancen ba, sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba.
Allahu.
Hadisi ne wanda yake mai rauni.
Mai rauni, na'am.
Bal wanda ya duba ayyukan sahabban Manzon Allah zai ga ai da yawa daga cikin su Wasu sun musulunta suna shekara 40, wasu suna shekara 50, wasu sun manyanta, wasu sun girma manzon Allah.
Haka ne.
Kai shi karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi a matsayin annabi bayan ya kai 40.
Bayan ya kai shekara 40.
A wannan zamani wanda ya kai shekara 40 bai ilimi ba, sai ya ɗauka cewa kamar ilimin ya riga ya kuce masa. Na'am, lokacin da yaro yake ƙarami, lallai wato akwai ƙarin karsashi da zai samu na nema wanda ba zai samu ba in ba yana daidai wannan lokacin ba.
Gaskiya ne.
Wa man fatahu ta'alimu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Allah ji kan Malam Mu'azu Hadeja a cikin waƙarsa da ya koda ilimi gishiri in ba kai ba miya, yake cewa wai in gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hani ga biɗar ilmu. Ilmu duniya, ilmu dini, su ne ilimani na neman mu, su ne ilimani azimani, duka wanda ka nema ka samu. Saboda haka sahabban manzon Allah sun koyi Alkur'ani, sun koyi hadisan manzon Allah, sun haddace hadisan manzon Allah ba tare da ana rubuta musu ba, ba tare da ana maimaita musu ba. Irin haddar da suka yi wa Alkur'ani ma wata irin hadda ce ta musamman, ba irin haddar da mun san cewa a Fatiha ita ne suran farko, sai Bakara, kuma an san ayar farko, an san har ta ƙarshe. Su fa kana haddan ne sai a ce ga wata aya ta sauko, sai a ce matsa tsakanin haddarka guri kaza da guri kaza, a cusa wannan hanya. A haka suka haddace Alkur'ani, a haka aka samu gwanaye cikin karatun Alkur'ani. Saboda haka kaga lamarin nasu ba Sai dai zancensa da ya ce shi kuma mawadaci ne, sai ce ah, to ai dama hanyar shiga aljanna biyu ce, ko dai ka shiga da zallan ibada ko kuma dukiyarka ta shigar da kai aljanna.
Ba ƙaramin aiki ne.
Wani lokaci ma idan aka kira zuwa shiga aljanna, sai ka ga kamar an fi gabatar da dukiya sama da aiki ma. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Cewa ku yi jihadi da dukiyarku gabanin ayyukanku. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marasa shi waɗanda suke talakawa ba sun yi gungu sun je sun samu manzon Allah ba, suka ce ya Rasulullahi, dhahaba ahlud duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Cewa ya Rasulullahi, afa masu wadata mawadata, Malam Usman, sun tafi da Lada.
lada.
Suna yin sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna ibada kamar yadda muke yi, amma suna wata ibadar neman lada gingime mai wanda mu ba za mu iya ba. Suna yin sadaka da dukiyarsu, mu kuma ba mu da dukiyar balle mu yi sadakar. Sai manzo Allah ce ya lallashe su, yake cewa ai ba ga tasbihi ba sadaka ne, kai mutum ya sadda iyalinsa ma sadaka ne.
sadaka
Yanzu kai mutum ya ɗauta ya ɗan uwansa ya ɗora kayansa akan abun hawansa ko ya taya shi tura motarsa, duka sadaka ne. Sai suka sake dawo gurin manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, ka su ma fa sun ji abin da ka faɗa nan, wannan ma sun je suna yi. Sai manzo Allah ce wasu wannan kuma sai da ku haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kai da Allah ya baka sinadarin shiga aljanna, kayan aikin shiga aljanna kan haka, kuma ga wato Allah kake tambaya ga baka jin ga infaki, musamman yanzu irin
sosai sosai halin da ake ciki, malam.
Jama'a suna buƙatar abinci, suna buƙatar ruwan sha, suna buƙatar taimako. Yanayin tsadar rayuwa ya sa mutane sun birkice, an tsiyace ba tare da an sani ba. Duk wanda ke da naira miliyan ta koma naira 500,000 yanzu, albashi ya riga ya karere, abubuwa sun rikice. Me za mu ce maka? Ga dama ta same ka, ka ciyar. Falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Allah ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wallahi Malam Usman, in wannan ayar ne kadai ke cikin Alkur'ani da ta yi magana akan falalar infaki, ciyarwa, taimakawa, wannan kadai ya isi wato lamarin ciyarwa da agazawa da taimakawa da wato ba da dukiya wajen aiki wa mutane ya zamto ta yi sama da mutane.
ciyarwa,
Don me, Malam Usman? Allah cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, don Allah, don hanyar Allah, ba ta hanyar barna ba, ta hanyar taimakon mutane, ta hanyar ɗaukaka addini, ta hanyar raya al'umma. Kamathali Habbatin, Allah ce kamar wato ƙwayar mu ce gero ko dawa ne.
Na'am.
Ambatat sab'a sanabila, da aka shuka ta sai ta fitar da wato zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin akan kowane ko kowace zangarniya Tana ɗauke da ƙwaya 100.
Ko zangarniya. ƙwaya guda
Kaga misali ka shuka ɗaya, amma za a baka lada 100. Ma'anar wannan shine in ka shuka ɗaya amma za a baka lada 700. Ma'ana in ka yi sadaka da ₦50, idan ka cancanci a baka ladan ₦50 ne, to sai a ninninka maka ladan ₦50 ɗin nan sau 700.
So
Shine minimum abin da Allah zai baka. Irin wannan arin gizo, Malam Usmanu, da zai kai ka aljanna.
Ba kaɗan ba. Na lada.
Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Kai wani ma fa za a masa da haka, gwargwadon niyyarka, gwargwadon yanda wato ka Yawwa, saboda haka da wannan nake cewa, Malam Usman, bawan Allah nan kada ya damu.
Allah zai ninka ma. Allah.
Duk da cewa yana ganin cewa lokacin karatu ya abin Ya koyi Falaki da Nasi da Kulhuwa da sauran karatun da yake na sallah, ya iya azkar, to ya ciro dukiyarsa Nema masa aljanna, Malam Usmanu.
Ya tsere mishi. Ya ciyar.
Sai dai kuma ya yi hankali da shi ɗan kasan mugu ne.
Allah,
Na san shi yake hana mawadata taimakawa.
Wannan
Wanda duk da cewa sun san cewa mafiya yawan abin da suka tara ba za su iya cinyewa ba, amma kuma sai ya hana su taimakawa.
Ciyarwa.
Ka sani, saboda musu lissafin ƙarya.
Allahu akbar.
Shirya musu zarar gadar zare, karanta musu abin da ke ba haka ba. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Cewa ash-shaytan, shi dan iblis dallis, ya'idukum al-faqr, shine yake muku lissafin talauci. Kana tashi zaka ciyar, kana tashi zaka bayar, sai ya maka lissafi ce, a to dama ba ka ganin cewa wannan tattalin arzikin yadda abubuwa suka hargitse, kai da ma ka fara zamtowa matsiyaci, ba kamar da kake ba.
Haka ne.
Amma wa ya amurkum bil fahsha, amma duk da haka da wani abu na alfasha ya zo, wani abu ne da za a san cewa shi din isasshe ne, ko wani abu ma na kayan duniya, sai ga saboda kada a rena masa,
Yana ƙoƙarin
shedan kuma zai zo yana zuga shi, kai ina ba na wasa ba ne ba, ya kamata ka gwada cewa ruwa ba sa an kwando ba ne ba, ya kamata a bambance tsakanin zare da abawa, ya kamata ƴaƴanka da iyalanka su zamto da
Nema musu mutunci.
Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah madaukakin sarki kuwa shi fa har yanzu wannan ciyarwar da yake yana muku alkawarin cewa in kuka ciyar, ya'idukum maghfiratan, za a muku ƙarin alkawari yake muku na me?
muku Gafara.
Gafara.
Allahu akbar.
Gafara.
Allahu
Wa fadla, da kuma falala. Da Malam Bahaushe yake cewa sadaka maganin masifa, wannan hadisin Bahaushe fa gaskiya Ne.
Yana da ƙarfi. Gaskiya ne.
Na Bahaushe ne amma yana da ƙarfi, domin yana da goyon bayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ke cewa ku yi sadaka, domin sadaka tana yayyafa ruwa wa fashin Ubangiji, kamar yadda wato ruwa in aka yayyafa shi akan wuta ke kashe ita wutar.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Saboda haka ba abin da zai ma tare maka bala'i a nan duniya, Malam Usman, kamar sadaka.
Irin sadaka. Allahu
Wani malami Ibn Qayyim, a cikin ɗaya daga cikin littafin sana tsammani a cikin littafin Tariqul Hijratain ne, yake cewa wato tajribar yau da kullum ta gwada cewa mutum ko da dukiyar haramun ne, idan yana infaki da ita, yana taimakawa, sai ta tare masa bala'i a nan duniya, ko ta haramun ne, to ina ya ga ta halal.
Halal ɗinsa.
Zan rufe da maganar Anas dan Malik, na ga kana hararata. Anas dan Malik ya cewa badirul albala'a bis sadaqati fa innal bala'a la yatakhatta sadaqa.
Allahu
Cewa ku yi ƙoƙari ku tare bala'in da zai iya samun ku da musifa akan dukiyar, akan ka, akan ƴaƴanka, akan mutuncinka, akan zuriyarka, ta hanyar yin sadaka. Ce domin shi bala'i baya iya tsallaka sadaka. In ya taho, in ya tarar da ƙatoto sadakar da kai, sai ya buge ta, sai ya faɗi.
Sai ya faɗi.
Amma idan ya zamto cewa wata jigare jigare kai, sai ya tsallaka ta.
Ba komai.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu na yau, insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.